أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، ألا وهو محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa zuwa wayewar gari na wannan rana ta Alhamis, wacce take 26 ga watan biyu bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce kuma ta yi daidai da 21 ga watan takwas, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari mun samu rayuwarmu ta kai wannan rana, mun zo kuma za mu ɗora karatu da muke gabatarwa na wannan littafi na Ahadari, Al-Ashmawi, wato na dattijon malami wadda ya sharhasa da ake kira Salihu Abdulsami, a wannan masallaci namu na Juma'a na unguwar Gusi da ke garin Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce ke da headquarter a garin Jos. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mu'assisi na wannan ƙungiya da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da 'yan uwanmu da suka rigaye mu, Allah ka yafe musu kusakuransu. Da muke raye, daga farko wanda ya kaliface shi, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora, da mu mabiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillahi, mun fara wannan littafi sati da ya gabata, mun yi darasi guda. Yau za mu tashi darasinmu na biyu, kuma za mu tashi babun aqsamul miyah. An yi magana akan abin da ya shafi tsarki sati da ya gabata. To, tsarkin kuma dole ne yana da abin da za a yi da shi, shine ruwa. Ruwan kuma ba kowane iri ne za a yi amfani da shi ba. Don haka shi yasa malam sai yake so ya mana bayani akan abin da ya shafi ruwan. Ruwan karan kansa ma ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda ya halatta ya amfani da shi, akwai kuma wanda bai halatta ya amfani da shi ba. Amfanin kuma akwai wanda ya halatta ya amfani da shi wani gefe guda, akwai wanda kuma ba za a yi amfani da shi ba kowane irin gefe ma. Ma'ana ba za a yi ibadar da shi ba, kuma ba za a yi amfani da shi ba. Akwai wadda kuma za a yi ibada da shi, za a yi amfani da shi. Akwai wadda kuma wato za a yi amfani da shi, ba za a yi ibada da shi ba. Duka dai malam zai fayyace mana insha Allah. Ya ce babun aqsamul miyah, babin da zai magana akan rabe-raben, in a Larabcin sun ce ruwaye ko? Inda su Larabawa suna da jam'i, mu ruwa muka ce ruwa kawai, amma su sai suka ce almiyah, ruwaye. Wato dalili kenan, tunda ruwan ya zanto Akwai mai kyau akwai mara kyau, dole sai suka zama kala-kala. Ba Hausa ba ta da jam'insa. Shi Bahaushe kawai ruwa, kowanne ma ruwa. Ya ce allati ya juzu min huludu, wadda ya halatta ai alwala da shi. E ilam, ka sani kai bawan Allah da ake karantar da kai, waffaqaka Allahu ta'ala, Allah ya datar da kai. Ka ji malam yana karantar da kai, yana kuma karantar da, yana kuma yi ma addu'a. Wa Allah ya datar da kai ka gane abin da yake nufi, saboda gudu tare a tsira tare. Yace annal ma'a, lalle shi ruwa da muke so mu yi magana da shi ko mu yi magana a kansa, ala qismaini, ya kasu kashi biyu shi ruwan. Makhlutin wa ghairi makhlutin, akwai wanda ya jirkita, akwai kuma wanda bai jirkita ba. Fa ammal makhluti, amma wanda ya jirkitan, fa huwa tahirun, fa huwa tahurun mai tsada. Fa amma ghairu makhluqin fa huwa tahurun, amma wanda bai jirkita ba shine tsarkakakke, wato ba abin da ya fada masa. Wanda iri ne ya ce wa huwa al-ma'ul mutlaqu, shine ruwa sakantacce, ba shi da komi a cikinsa, launinsa bai canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, ƙanshinsa bai canza ba, shine sakakke, ba shi da komi tare da shi, yadda Allah ya yi shi haka ya fito, ba wanda abin da ya ɓata shi, garau. To wannan ruwa ya juzu min huludu, ya halatta ayi alwala da wannan ruwa. Mala ya ce sawa'un, daidai ne, nazala minas sama'i, daga sama ruwan ya sauko, aw naba'a min al-ardi, ko daga ƙasa ya bubbugo, duk za a yi amfani da shi, duk yadda ya zo, wannan mai tsarki ne. Kenan da ruwa zai sauko kunu-kunu daga sama, to za a yi aiki da shi, saboda daga sama ya sauko, haka Allah ya sauko. Da an taɓa yin wani ruwa ko wadda in ya taɓa sai ga ya bagabau haka, to za a yi alwala da shi, don haka Allah ya sauko da shi. Ba za a ce ai ya jirkice ko ya ɓaci ba, haka Allah ya sauko da shi, za a yi aiki da shi. Wa ammal makhlutu, amma wanda ya jirkita, iza taghayyara ahadu awsafihi thalasa, idan ya jirkitar da ɗayan siffofinsa guda uku, to wannan ruwa ba a aiki da shi. Launihi aw ta'amihi aw rihihi bi shay'in, launin sa ya jirkita, ko ɗanɗanon sa ya jirkita, ko ƙanshin sa ya jirkita da wani abu, to shi ɗin ma fa huwa qismani ko ala qismani, shi ma ya kasu kashi biyu ruwan wanda ya jirkita. Mala ya ce taratan yaxtalitu bi najisin fa huwa yataghayyaru bihi, wani lokaci ruwan zai jirkita da najasa sai ya jirkita shi, najasa ce za ta faɗa masa sai ya jirkita shi. To sai ya ce falma'un najisu la yasihhu min wudu, ruwa mai najasa baya halatta ya yi alwala da shi. Wa in lam yataghayyar bi, ko da najasar bata jirkita da shi ba, in dai ta riga ta faɗa, to ba a aiki da shi wajen alwala, ba a aiki da shi wankan janaba, ba a aiki da shi duk wani abu dai da ya shafi ibadat. Fa in kana al-ma'u qalilan wan najasatu qalilatun kuriha al-wudu'u minhu. Idan ku ya zanto ruwan kaɗan ne, najasar ma ɗis ta faɗa bata jirkita shi ba kenan, to makaruhi ne kai alwala da shi, alal mashhur, a bisa zance mafi shahara. Kenan ruwan kaɗan ne, najasar kuma ta kasa shi don bata jirkita shi ba, ta ɗiga yadda ba za ka ma gani ba, ba za ka gane ba. To wannan matuƙar za ka samu wani ruwan ka yi amfani da shi, to makaruhi ne ka yi aiki da wannan ruwan, ka je ka ɗauko wanda bai da komi ka yi amfani da shi, shi aka fi so. Mala ya ce wa taratan, wani lokaci kuma, yaktalitu bi ɗahirin, zai jirkita da abu mai tsarki ruwan, wani lokaci haka za ta faru. Fa ya taghayyaru bihi, ya jirkita da shi. Fa in kana tahir mimma yumkinu al-ihtiraz minhu, kamar in ruwan ya kasance abun da ya fada masa wadda tabbas daman za a iya bambanta su, ba tare suke ba, in kaga ya shiga dai to bako ne a gurinsa, to irinsa ake magana.
Mala ya ce kalma'ul makhluti bi za'faran awil wardi wal ajin, kamar ruwan da ya jirkita da turaren za'afaran ko wardi ko kuma gari ya faɗa masa, wa ma ashbaha zalika, da abun da ya kama da haka. To wannan fahazal ma'u tahirun li nafsihi fi nafsihi, amma ghairu mutahhirin li ghairihi. Ruwa ne mai tsarki, shi karan kansa mai tsarki ne, amma kuma bai tsarkake wani. Shi ya kawo maka siffa guda uku ko amarun nan guda uku, ko turare da gari. Yanzu kai sai ka ɗauko duk abin da ake kwaɓa gari da shi a yi amfani da shi. Soɓo ai ba tare suke da ruwa ba, ko suga ba tare suke da ruwa ba, fresh ko da ake yi yanzu ba tare suke da ruwa ba, da duk wani abu da za a ɗauko a sa kuma za a sha, ko za a ɗauka a sha, amma kuma ba zai yi tsarki ba. Turaren da ruwa ya faɗa cikin ruwan da turare ya faɗa cikinsa, za ka yi wanka da shi ko ba za ka yi ba? Za ka yi wanki da shi, amma ba za ka yi alwala da shi ba. Kaga shi kam dai ba za ka sha ɗin ba dama, tunda ƙanshi ne da shi, ko ba za ka sha ba. To amma za ka yi wa'yancan ayyuka da su. Turaren da siga ya shiga, aban ruwan da siga ya shiga, kaga zaƙi ya ƙara. Shi ba za ka gan shi ba ma a fili, ba za ka ji warinsa ba shi suga, don ruwan za ka gan shi garau kamar ma ba komi. Ina za ka gane? Sai ka sa a baki. Kana sawa a baki sai ka ji, ah, to wannan an sa masa wani abu. To kaga za ka ta kwankwada, ya ma daɗi, to amma ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka yi tsarki da shi ba, ba za ka yi wankan janaba da shi ba, ba za a yi wankan haida da shi ba, ba za a yi wankan biki da shi ba, ba za a yi wankan juma'a da shi ba, ba za a yi wankan wato sha da fari da shi ba, ba za a yi wankan me hajji, idi, ko gawa kam ana sa mata, ita ma sai an yi da mai tsarkin aiko, sai an yi da mai tsarkin ake kawowa daga ƙarshe ai. To ya nuna ma ita ma gawa da mai tsarkin ake farawa tukunna. Sannan sai malam ya ce da mu fayusta'malu fil adati, kamar da muka yi magana, za a yi amfani da shi wajen al'ada, min ɗafkin, kamar girki. Yanzu da ruwa ya gari ya faɗa ruwa ka aito ya ƙara masa auki ne, ko kuwa daman za a sa a yi ruɗe da shi tukun kamun ma a zo a sa wani a kwaɓa. Ashe in gari ya faɗa ba matsala, in soɓo ya faɗa ruwa shi ma ɗan ƙara masa ɗan abun nan ne. An ga dama a yi shayi da shi, an ga dama tuwon ma, an ga dama ba sai a yi da shi ba, za a yi da shi don ba najasa ba ce. Wa aji, da kwaɓa garin ruwan za a yi da shi, wa shurbi, da sha za ka sha, wa nahwi zalika, da makamanci wannan, duk za ka yi aiki da wa'annan, babu mishkila. Sai ya ce wala yusta'malu fil ibadat, amma ba za a yi amfani da shi wajen ibada ba. Gashi mai tsarki za ka sha, za ka yi wanka da shi, amma ba za ka yi ibada da shi ba. La fi wudu'in wala fi ghairihi, ba za ka yi amfani da shi wajen alwala ba, sannan ba za ka yi amfani da shi wajen wani alwala ba. Wai bai tsaya yana ta irga ma da kaza da kaza da kaza da kaza, ai mun irga yanzu. To duk ba za ka yi amfani da su a wannan guri ba, amma za ka sha, za ka dafa abinci, za ka yi wanki da shi, duk abin da ka ga dama za ka yi da shi, amma ba za ka yi amfani da shi wajen ibada ba. Ya ce wa in kana mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, idan ku ruwan da ya zanto ya jirkita, ya jirkita ne da abun da daman ba zai yiwu a raba su ba, ma'ana haɗe suke tutur, ba yadda za ka yi raba su. Aikal ma'il mutagayyiri bisabhi awil ham'ati, kamar ruwan da ya fito da gishiri-gishiri ko ya fito da kanwa-kanwa. Akwai riyojin da ake ibar ruwa haka ko irin wannan ruwan, au nahwi zalik, ko mai kama da wannan, awil jar, ko ruwan da ya fito jajawur a cikin rijiya aka ebo shi, kal ma'adini, kamar ma'adinai na zirnik wal kibrit, wadda za a ciro su suna warin ashana ashana ko wani nau'i na cikin ƙasa, aw nahwi zalika, ko makamancin wannan. Yace to fa haza kulluhu tahur, wannan duk mai tsarki ne, za a yi amfani da shi.
Ka ebo ruwa kamar kunu a cikin rijiya, sai ka yi sallar ka, ka yi alwalar ka, ka yi wankan janaban ka, ka yi komi da shi na ibada. Ka ebo shi ka sa a baki, sai ka ji kai ba zai shawo ba, saboda me? Gishiri ko kanwa kanwa ya fito ko wani zartsi. To za a yi aikin ibada da shi. Kaga dai ba za ka sha ba ko? To amma kuma za ka yi ibada da shi. To amma yanzu ruwan da kashi ya faɗa fa, kaga ba za ka sha ɗin ba ma, kuma ba za ka yi ibada da shi ba. Ko fitsari, dan dama fitsari ma wataƙila ba za ka gane da wuri ba, mutum zai iya sha ma bai sani ba ko? To amma kashi ka ai ƙuru da muzu da ya jirkita ruwa shikenan magana ta ƙare. To don haka wannan kaga ba zai amfani ba. To amma wayannan da aka ƙidaya dukan su baki ɗaya, to su za a yi aiki da wannan ruwa ɗin, saboda aslan ruwan haka yake, ba wani ya sa masa wani abu ba. Wato abin da zai ɓata ruwan ɗan adam ne ya ɗauko sai ya zuba masa. Amma wancan in ka lura kaga haka ya fito, kuma ko saman ya zubo a haka ko ƙasan ya ɓulɓulo a haka, duk ɗaya, baya ɓata. Malam ya ce sihu minhu alwudu, ya halatta ya alwala da wannan ruwa, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To sai malam ya koma kuma ya ce da mu babun fara'idul wudu'i wa sunanihi wa fada'ilihi. An baka labarin ruwa, an gaya ma irin ruwan da za ka yi amfani da shi saboda ka kiyaye. To yanzu za a hau kai tsaye kuma ka yi alwalar, tunda ka gane ruwan da za ka yi aiki da shi ko sai ka yi amfani. Kuma yanzu ga ruwa kuma ka samu tsarkakakke, to yanzu alwala kuma za ka yi. Don haka zai kama babin da ya shafi farillai na alwala da sunnoni na alwala da mustahabbai na alwala. Fa amma fara'idul wudu'i fa sab'atun. Farillan alwala guda nawa? Bakwai. Farillan alwala guda bakwai ne. Farko dai anniyatu inda ghuslul wajhi, za ka yi niyya lokacin wanke fiska. Wato dukkan wani aiki da ka sani a rayuwa fa sai niyya ta shigo. Niyya kuma duk inda take zuwa farilla take zuwa, saboda ita ce tushe. Duk abin da ba a masa niyya ba kaga bai zamowa kuma ya samu foundation na karbuwa. Shi yasa zaka samu duk wani aiki sai an masa niyya. Shi yasa Annabi ya ce innamal a'mal binniyat. Dukkan wani aiki sai da niyya, kowane aiki sai an mai niyya. To da zarar an zo za a fara magana ibada sai a ce niyya. Inda gasalil wajhi, lokacin da zaka wanke fiska, lokacin zaka kudurta zaka fara aikin farilla. Wani zai ce to ai akwai wanke hannu, akwai kuskurar baki ko akwai sheƙa ruwa, duk bayan su ne. To wayannan ai sunnoni ne ka fara da su. Su kuma dama da zarar ka zo ka fara ka san alwala zaka yi, to lokacin da zaka wanke fiska kuma lokacin zaka kudurta cewa me ka fara aikin farilla, don shine farilla, shine kake farawa farilla a wajen alwala, wanke fiska. Da ka wanke fiska sai me? Sai wanke hannu, kaga shi ma farilla ne. Shafar kai, tafiya farilla, dawowa sunna. Duka lokacin farillan suke shigowa, shi yasa sai da aka zo gurin aka ce nan ne zaka fara niyya ta farilla. Wa gasalul wajhi wa gasalul yadaini, wanke hanna da wanke fiska da kuma wanke hannaye ilal mirfiqai, ila haka ne ko ilal mirfiqaini, zuwa ainihin gwiwar hannu. Malamai suka ce lokacin da zaka wanke ana so ya zo nan, amma ɗebe shakka ka shigar da gwiwar hannun ciki. Amma ana so ne ya zo kan gaba, don an ce ilal zuwa gurin. To saboda ɗebe shakku sai ka shigar da gabar gaba ɗaya kawai, kaga ka ɗebe shakkan ka kai ko baka kai ba. Sannan sai ya ce kuma wa mashu jami'ur ra'asi, shafa dukkan kayi shi ma farilla ne. Wa gasalul rijlaini ila alka'baini, ka wanke sawaye zuwa idon sawu, shi ma nan malamai sun yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake so ya tsawaita gurra nashi ya tsawaita, ma'ana kana buƙata ka tsallaka idon sawu ma yayi. Abu Huraira ma da aka ce ranar tashin alkiyama za a tashi da fari biyar, ya ce to bari yayi gaba, sai ya wanke hasin galalinsa saboda hasken yayi yawa, tunda annabi ya ce ko ka wuce babu laifi. Amma asalan dai iya idon sawu shine mai wankewa ɗin.
Sai ya ce wal fawru, lokacin da kake alwala kar ka kama surutu ko ka sakaci, ka yi abun da sauri, to farilla ne. Wata daliku, ka cuccuɗa guri duka lokacin da kake wankewa don gudun lam'a. Wani gun kuma za ka samu ma ko sawun da kirci ko hannun da kirci, to in ba ka cuccuɗa sosai ba ruwan ba zai kama ba. Don haka shi yasa ake buƙatar ka cuccuɗa, ka cuccuɗa, ka cuccuɗa lokacin da kake wankewa, farilla ne. Fa hazihi sab'atu, wannan ɓalo ya ce wayannan su ne guda bakwai ɗin. Mun riƙe watakila. Lakin sai ya ce yajibu alaika fi gasali wajhika, sai dai malam ya kawo wani ƙari, ya ce sai dai wajibi ne gare ka wajen wanke fiskan nan taka an tuqallila sha'ara lihiyatika, ka tsetsefe gashin gemunka lokacin da ka wanko, to ka tsetsefe saboda ruwa ya shiga. In kana sha'arun lihiyatika khafifan tazharu basharatu tahtahu, in ya zanto fa gashin gemun naka kaɗan ne irin namu, ana ganin cikinsa, shi ake maganan ka tsetsefe ɗin. Wa in kana kasifan fala yajibu alayka taqaliluha, in kuma mai duhu ne babu damuwa don baka tsetsefe ba, irin masu ƙasumba da yawa ɗin, to su in sun zo sun wanke kawai saman kawai shikenan, ba sai sun tsaya suna ta caccakuɗawa ba yayin da suke alwala kenan. Amma idan aka zo wankan janaba dole ne nan kuma dole sai ya jiƙa shi kuma, duk yawan ƙasumba sai ka ji gashi ruwa ya taɓa jikinka. Amma wajen alwala babu matsala in baka ainihin cuccusa hannunka ka cuccuɗa ka ruwan ya shiga ba, da ka wanke sama kawai shikenan ba wani matsala. Amma ɗan kaɗan wanda ba mai yawa ba, to wajibi ne ka gangaro da ruwan ka cuccuɗa, ka jagula, ka dama don ruwan ya taɓa ainihin ƙarƙashin gashin.
To, malam, ina so in tambaya. Waɗanda suke yana zaune zai alwala, sai ya tashi sai ya wanke a ƙasa haka.
Ya wanke sawunsa a tsaye, a tsunkuye?
Ya wanke sawun wajen sawun kenan. Sai ya koma wannan ya wanke. Kuma an fi so a wanke a cuccuɗa wannan yatsotsin. To wannan alwalan ta yi?
Eh, in dai har zai iya kiyayewa ya gyaggyara ɗin ba matsala ai. Dan yayi a sunkuye babu damuwa, matuƙar zai yi ɗin. Ko a sunkuyen watakila zai iya cuccuɗawa, zai iya duba inda ruwa duka bai shiga ba zai taɓa, babu wani matsala. Na fata an fahimta. Sai ya ce kuma wa kazalika, hakanan yajibu alaika fi ghasal yadayka, wajibi ne lokacin da zaka wanke hannayenka an tuqallila asabi'aka alal mashhur, ka tsefe yatsun hannunka. Wato da ka zo wankewa ka ɗebo ruwa ka wanka sai ka tsefe yatsunka. Haka shi ma hagu in ka ɗebo ka zo ka tsefe yatsunka, wajibi ne. Kar kawai ka zo ka gangaro da ruwa haka, domin ba mamaki ruwan bai shiga nan ɗin ba. Dole ne sai ka tsetsefe, wajibi ne malam ya ce ka tsetsefe yatsun hannunka. Haka nan kuma ya ce nan wakazalika na'am, sai ya ce an tukallila asabi alal mashhur ko ya ce wa amma sunanul wudu'i, wayannan farillai kenan. Wa amma sunanul wudu'i, amma sunnoni na alwala fa samaniyatun, su kuma guda takwas ne. Mun samu ƙarin ɗaya kenan akan farilla ko? Duk da shi ma nan malam ya ƙara mana wa'yansu ai wajen tsefe gemu wadda bai da kaushi, ma'ana kauri, bai da duhu, bai kira su wajibai ba, ya dai sa su, ya kawo su dai yawwa, eh wajibi ne nan kuma. To saboda haka wannan kuma sunnoni ne guda takwas. Na farko gasalul yadaini awwalan, ka gani ko? Farko da ka zo wanke hannayenka da zaka yi sunna ne. Ila ku'aini, zuwa hannu, wuyan hannu da zaka wanke, wannan sunna ne. Wal madmadatu, sai kuskuren baki. Wal istinshaqu, shekarwa a hanci. Wal istintharu, facewan karan kansa. Dama kaga kuskuren baki ba ce ma da zubarwa din ba. A daman ka kuskura ka an san zubarwa za ka yi.
To na hanci kuma aka ce ka sheƙa, ka face, sunna ne. A nan wajen sheƙawa da face wannan majority muna yin kuskure. Sai ga mutum wani ma za ka ga haka, wai ya sheƙa ruwa hanci kenan. Wani kuma ya haka lokaci guda. Yadda ake buƙata ka sheƙa ruwa, hannun nan shine mai sheƙawa na dama. In ka ja shi kuma wannan hannun sai ka riƙe da sababa da ibhama, sai ka yi haka cas, sai ka face. Kuma ka ɗaga hannunka saboda ba mamaki wani furfuɗin majina kar ya faɗo cikin hannunka. Ka sake ɗiba, ka sheƙa, ka kuma fyace da hannun hagu. Ka ɗebo, ka sheƙa, ka fyace da hannun hagu. Wannan ita ce alwala. Ba wai cif cif haka fa wani fa shikenan ya gama sai ya ci gaba. Mai ɗan dama daman kenan ya ɗan ja ɗin ma kenan. Wanda na gwada da farko ga wani haka zai da hannunsa ba gwada ya taɓa ruwa, shikenan ya gama sheƙawa. To wannan ba alwala ba ce. Sannan malam ya ce da mu, wa huwa aljazbul ma'i min al'anfi. In baka san me ya sheƙawa ba, shine fincikan ruwa da hanci. Lokacin da zaka ja, jansa zaka yi, har ana ce wanda ba mai azumi ba ya kai matuƙa wajen ja ɗin. In cikin azumi ne kar ka ja da ƙarfi, ba mamaki zai wuce maka. Amma in ba azumi ba ne ka ja da ƙarfi ya shiga, sannan ka fyace shi. Wato mu gane wata hikima a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wata gaba da za ka wanke a lokacin da kake alwala, ruwan ƙarshe da ke ɗiga yana zuba ne da zunuban da duk gaɓar ta taɓa. Hanci ma in ya sheƙi wani abu wadda bai halatta ba, in ka face, ka face shi a wannan lokaci. Hannu da za ka wanke haka, gaba inda ta taka, ido inda ya kalla, kunne abun da ya ji in ka shafa, duka abun da ka yi a wannan lokaci zunubin ka wanke shi a wannan alwala. Sai kuma bayan wata, sai kuma zuwa wata alwala in an kwaso. Musulmi ɗan gata ne, kullum ina gaya mana, sai wanda ya yi sakaci. Amma muna da gaɓoɓi da za mu samu ainihin yalwa na ainihin samun kankare zunubai suna nan da daman gaske. Da ya kamata musulmi duk ya shiga aljanna, amma yana yin wuya kuma, saboda shaiɗan yana nan yana bibiye da mu. Sai mun kama hanya sai ya kaucar da mu, sai mun kama sai ya yi nan, ya shigo ta nan, ya fito ta nan. Allah ya tsare mu da shi. Sai mala ya ce wa raddu mashir ra'asi, dawo da shafan kai, shi ma sunna ne. Kun ga bai yi maganan na wancan karon ba, na shafa na farko, shafan kai kawai ya ce. To kaga shafan kai shine zuwa ɗin kenan, shine farilla. Shi ma shafan kai kaga haka ake yi, zaka tafi ne da hannayenka gaba ɗaya ka dawo da su. Amma duk da wasu malamai suna ce koda da hannu ɗaya kai, inda mafi yawan gashi ya ji, babu matsala. Amma dai mu gane zuwa ake yi a dawo shine ka'idan, ba wai haka ba ka yayyamutsa ba. Wani kuma zaka samu wani lokaci, na taɓa ganin wani yana alwala, ya ɗan taɓa ruwan wai sai haka. Shi ya ɗauka ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, ya taɓa kan kansa shine wai shafar. Alhali ba shine shafa ba, wannan ba wanka ba ne bare a ce sai ruwa ya taɓa ƙwaƙwalwarka. Ita alwala shafa aka ce, ba wankewa ba. Wankan janaba ne aka ce mai wankewa. Da duk abin da aka ce ma wankewa fa sai to abun ya ji, sai ka ji sanyin a jikinka. To shi kuma shafa ne, shafa kuma in ka shafa kawai ka je ka dawo. Kuma in ka samu majoratin gashin ya shafi, shikenan magana ta ƙare. Kaga ko da hannu ɗaya ne misali ka shafa ka je ka dawo, ka samu mafi yawan gashin. Ɗan nan ne watakila da nan bai samu ba. To amma me aka fi so? Ka haɗa hannayen guda biyu. Mai risala ya karanta za ka haɗa yatsun haka, sai ka tafi, sai ka dawo. Amma ka san gaggawa ta mana yawa yanzu. Daman majority ba za mu fara alwalar ba sai mun ji ana Allahu akbar, Allahu akbar. To sai mutum ya cakuɗa ta kawai faca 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 faca. Yara ma za ka ga mutum yana jefar da buta yana ruga da gudu saboda tsabar sauri. To dawo da shafar kayi ɗin muke magana, sunna ne. Sai malam ya ce wa mashul uzunai zahirihima wa batinihima. Haka shafan kunnuwa sunna ne cikinsu da bayansu.
Shi kuma kaga wannan yatsan sababa su ne a ciki, wannan ibhama su ne a baya. Da ka sa sai ka shafa haka, shi kuma na ciki ya shafa ciki. To shi yake kira shafan kunne, cikinsu da wajensu ya ji.
Nan ma shafa ba wankewa ba.
Ba wankewa ba, shi ma shafa ne. Yauwa, shafa ne, ba zuba za ka yi ka girgiza ka wanke ba. Shafa, ya zama ka shafa ko ina ya ji. Baya na baya ya shafa, na ciki ya shafa ciki. Kowane yatsa guda biyun nan su ake aiki da su. Shi yasa aka ce wa tajdidul ma'i lahuma ɗin, ka sabunta musu ruwa yatsun da za ka yi shafa da su ɗin. Wa tajdidul ma'i lahuma ko sabunta ruwa gare su. Sannan wa tartibu fara'idihi, jeran tafarillai da za ka yi. Mun fara ai daga wanke fiska, shine farilla take farawa ko? To wannan jerawa da za ka yi, da ka wanke fiska, ka wanke hannu, ka yi shafan kai, ka zo ka wanke ainihin sawu, to wayannan shi ɗin ma yin sa sunna ne. Kar ka yi akasi. Maimakon za ka wanke fiska sai ka bari ka wanke hannu, sannan ka dawo ka wanke fiska. A'a, ka jera su daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, shi ma sunna ne. Na da sai cewa amma fada'iluhu, mustahabbai fa sab'atun, su ma guda bakwai ne kaman farilla. Na at-tasmiyatu, lokacin da za ka yi alwala ka yi bismillah, mustahabbi ne. Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ci gaba da alwala. Bismillah kawai, tasmiya, bismillah. Wal mawdi'u tahir, ka samu gurin da za ka yi alwalan mai tsarki, kar ka yi a bola, kar ka yi a banɗakin da ake kashi, kar ka yi a guri kaza kaza dai, guri dai mai kazanta. Ka samu guri mai kyau, shi ma mustahabbi ne. To in na yi alwala a banɗaki ba ta yi ba? A ta yi. An fahimce ni? Ta yi, ba wai ba ta yi ba, amma dai baka samu ladan mai ba, mustahabbi ba. Amma in ka yi alwala a banɗaki ta yi, inda kana da takalminka za ka fito daga ciki babu matsala. A shi yasa ke cewa akwai wankan janaban da za ka yi, alwalar da ka yi a wankan janaba za ka iya fitowa ka yi sallah da ita ko? To kaga da a ce ba za a yi ɗin ba, to wannan ma ba za ta zo ba. Sai ya ce kuma wa qillatul ma'i bila haddin, da karanta ruwa, amma sai ya ce bila haddin, ba tare da iyakancewa ba. To me yasa ya faɗi haka? Saboda jikinmu daban-daban, ko ba haka ba ne? Wani suntume ne, wani siriri ne, wani dogo ne iri na watakila, wani kuma ɗan kucaki ne, ba tsawo ba jiki. Kaga ruwanmu ba zai zama ɗaya ba, ko zai zama ɗaya? Saboda gaɓoɓi na sun fi nasa tsawo, ruwan da zan zuba ba irin nasa ba. Wataƙila kuma wani jikinsa sumul-sumul, ruwa zai shiga ba matsala. Wani kuma ƙafa sai an dage fa, saboda fason da ke jiki, kamun ruwa ya shiga. Wataƙila ban da gemu mai duhu, shi kuma yana da ƙasumba, to ruwan da zai shiga gurin kaga yana da yawa. To bila haddin, kowa da iya iyan da yadda ya masa. In aka ce babbar buta ɗaya za ta ishi mutum, to wani kuma babbar butar ba za ta ishe shi ba, wani kuma ƙaramar buta za ta ishe shi. Kaga bila haddin kenan, kowa da yanayin yadda zai ishe shi. Amma aka ce za a daidaita shi, to wani zai tashi bai wankan janaban ba, a bai alwalar ba. To don haka abin da ake buƙata dai, kar a yi gulu. A ce ka yi alwala kana nan, ruwa gashi can ya ruga da gudu hacan kamar mai wanka. A'a, ba a son haka. Har ma malam mai risala, in ban manta ba, yake cewa bid'a ce yin haka, ka kwararar da ruwa wajen alwala fa yana gudu, ba wanka ba. To sai malam ya sake ce mana kuma, na'am, wa wada'ul ina'u ala yamini in kana maftuhan, amma ka sanya abun alwalan a gefen dama mustahabbi ne, shi ma da sharaɗin in kana maftuhan, in buɗaɗɗe ne. Mu kuma yanzu ka sani yanzu da buta muke amfani ai ko? Amma shi ma buɗaɗɗen farko dole sai ka sa shi a hagu, domin lokacin da zaka wanke hannayenka uku uku ɗin nan, karkatawa zaka yi, ba za ka sa ba a ciki. In buɗaɗɗen ne ma sai ka sa shi a hagu, ka karkata ka wanke, ka karkata ka wanke sau uku uku. To.
Sai ka dawo da shi dama, duk lokacin tsomawa kuma za ka yi in buɗaɗɗe ne. To kaga yanzu mu kusan duk a hagun yake, tun da daman duk yawanci da buta muke yi ko gwangwami ko wani abu mai kama da haka. Wani ma bai san ma ana ajiyewa a daman ba, saboda zamanin shi kuma ga yadda ya zo. Su kuma da can suna ajiyewa a hagun. Yawwa, eh. To saboda haka kaga yanzu duk yawanci a hagu ake ajiyewa. To shi yasa malai ce in kana maftuhan. Sai ya ce wal ghasalatu thaniyatu wa thalithatu. Wankewa da zaka yi na biyu da wankewa da zaka yi na uku mustahabbi ne, amma fa da sharaɗin idza aw abal bil ula, idan na farko ya game. An ce ka wanke hannunka nan sau uku ko? Da ka ebo ruwa na farko kawai sai ya wanke tsaf, ba wani abun da ya rage. In ka bari babu matsala. Idan ka ƙara na biyu, ka ƙara na uku, to ka samu ladan mustahabbi, matuƙar na farkon ya gama. To amma in na farko bai gama ba fa, to ba maganar ladan mustahabbi fa. Lokacin da ka gama, in ka gama na biyu ya zo ya samu, ka samu wani gun ya samu ya cika, to yanzu ne ka cika farillar. In ka kawo na uku, to nan ne ka samu ladan mustahabbi ɗin. Saboda idan kai na farko bai cika ba, to kaga farillan bata samu ba tukunna har yanzu. In kuma har sai da ka gama na uku ma wani gurin ya samu ruwan, to yanzu duk farillan ka yi. Shi yasa kaga aka ce ko da ɗayan ka yi, matuƙar ya game, in ka bari haka ma ya wadatar, babu matsala, alwalar ka ta yi. Sai ya ce kuma wal bada'u bi muqaddamin ra'si, lokacin da zaka fara wanke fiska ka fara daga mafarin gashinka, kayinka. Kuma mutane sun kashi kashi biyu ko uku. Akwai wanda yake a gammu, gashinsa ya kusa zuwa nan, ya kusa taɓa gira. Ana samun mutanen da suke da wannan ko? Akwai kuma wani kuma gashinsa ya kai nan. To yanzu zai zamo kenan kowa zai yi alwala sai ya taɓo bakin gashi? A'a. Sai ka duba iya inda kowa yake wankewa. Yawwa. Kaga mai gashi a nan shi ma sai ya dawo nan. Mai gashi a nan sai ya dawo nan. Sai ya fara wankewa. Ba wai a'a inda gashinka yake sai daga can za ka faro ba. A'a, inda dai aka sani adatan kowa gashinsa yake sai ka faro daga gurin. In nakan ya sauko ma ka fara daga inda yake jama'a nan nasu yafi yawa. In kai sanko ne da kai ma ka faro daga nan ɗin, ba za ka faro daga can sama ɗin ba. Shine magana. Sai malam ya ce da mu kuma wasiwaku ko sai yin aswaki. Wallahu alam ne. To sai kuma yin aswaki, wallahu alam. Shi ma aswaki mustahabbi ne, amma kaga aswaki yana da girman gaske, shi ma yana da darajoji masu girma. Har wani malami yana cewa in ba don an riga an ajiye shi a matsayin mustahabbi ba, shi da zai ajiye shi a farilla. Yana da abubuwan da yake yi. Kaga farko dai yana cire warin baki, ko ba haka ba? Yanzu mutumin da ya yi siwaki da asuba, ka zo ka tsaya kusa da shi, to za ka ji bambancinsa da wanda bai yi aswaki da asuba ba. Da ya yi numfashi za ka ji, ko ya yi hamma. Amma wanda ya yi, ko ya yi numfashi ko ya yi hamma, ba za ka ji komi ba. Sannan malamai suka ce yana ƙara ƙarfin haƙori, yana ƙara ƙarfin ido, yana ƙara basira ga ɗalibin ilimi. To kaga shi yasa sai shi wannan malami ya ce dama ya kamata a ajiye shi farilla saboda matsayi da yake da shi. Sannan na Yawwa, kullu wudu'in ba haka annabi ya ce shi ma ba don kar ya tsananta wa al'umma ba, ya ce da duk alwala sai ya sa an yi aswaki.
أشق على أمتي.
Kuma akwai daraja ta aswaki har yanzu. Akwai lokacin da sahabbai aka je wani yaƙi, sai yaƙi ya karye musu. Ka san shi musulmi daman idan abu ya same shi to komawa zai ya tintintina menene ya faru, me yasa wannan matsala ta same mu. Ba irin mu na yanzu ba dai. Mu na yanzu in abu ya same ka kawai sai ka tuna wane ya ma mugunta ba. Ba haka suke ba su. Su suna komawa su tuna me suka yi wa Allah. Suka je suka zanna suka yi tunani, sai suka gane ashe yau da gari ya waye ba su yi aswaki ba.
Gaba ɗayansu kawai kowa ya nemi aswaki, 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 aka tafi da shi kuma a baka. Aka je wajen yaƙi yana baki. Da suka je sai Allah ya ba su nasara a yaƙin. Har ma kafirai suna hangen su ce kai naman mutane suke cinyewa, sai raddaddaddada suka ruga da gudu. To kaga shi aswaki yana da mutunci.
Allah ya girmama abin ya mai da shi
Ya mai da shi, yawa, ya mai da shi kamar kashi, suna ga kamar naman mutum suke ci, kashin mutane ne a hannunsu. Kaga an firgita su. Me ya zawo wannan? Ka ji fa aswaki suka bari. Kun ga an ajiye shi ana a matsayin mustahabbi. Mu kuma farilla nawa muke bari? Ba ma sunna ba. Muke takawa mu murƙushe mu wuce abinmu.
Akwai wani Malamin mu ne malam.
Allah ya sauwaka.
Wato ina karanta ma cikin wasu akwai wanda in ya zo ya faɗi wani harafin bai iya faɗa. Ya mai sai maimaita ba yadda yake ba. In ya faɗa ya maimaita bai maimaita yadda ya faɗa ba. Sai ya ce yau tun da safe ka aswaki.
Yauwa.
Tashi ka je ka yi aswaki. Ya je aswaki. Ya ko da ya dawo kuma na gaya mishi da ya maimaita kawai.
To ka ji wani ma darasin lafiya lau a fili ma.
Daga cikin amfanin aswaki akwai fasaha.
Akwai mana, yana da ƙarin fasaha Da ƙarin.
Wanda zai magana.
A brush ɗin ma wani fa baya yi. Kai dai kawai sha ne. Wani da kaga haƙwaransa ka san sun yi sati 3 ba su samu iyakar su ruwan kurkure baki. To yana da amfani kuma sosai. Kaga akwai hana cutar da mutane ma. Domin lokacin da ka zo in kaya aswaki ɗin nan lafiya lau tsakaninka da mutane. Amma kana hamma wani yana hakan nan kamar ai kaga an samu matsala. In kana da iyali kana kusa da ita kana magana tana kau da kai, eh haka aka yi mai gida. Kayin tana gefe. Kaga duk an samu damuwa. To saboda haka tsafta ce mai kyau mutum ya rinka aswaki. Gashi nan arha banza, nim ne fa. Ka figa ka riƙe kawai. Gari na wayewa kamun ka je ka zaga ka goge haƙwaranka. Ka dawo ka yi alwala ka gani. Sai ka ji lafiya lau a bakinka baka da matsala. Allah ya sa mu dace. To za mu yi matsaya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Game da maganar ruwan nan kan, kamar ruwan alwala, kamar ruwan fiye da ake alwala da shi, shi ma kaga akwai chemical da ake sawa ciki, shi ma halal ne a yi alwala da shi?
To in chemical ɗin ya fito, ai duk abin da ake magana ka sa a hancinka ka ji shi, ko ka gan shi a fili, ko ka sa a baki ka ji. Matuƙar sun sa chemical ɗin har za a ji shi a baki, to baya halatta ya alwala da shi. Don da ka sa a baki za ka gane. Amma in yana nan a ruwansa, abin da suka sa ɗin saboda su tace wasu ƙwari ne suka fitar, kaga wannan babu matsala a ciki.
A shi kawai da dama chlorine ake amfani da shi.
Yawwa.
Ana sawa ne don ya kashe duk wasu cututtuka.
Yawwa, cututtukan da ke cikin ruwa. Yawwa. Yanzu kamar alum.
Ko ba ya canja mata kuma.
Yawwa. Don
Wani yana yin yawa.
Kamar alum yanzu in aka jefa shi a ruwa, to in yayi yawa ana ganewa. Yawwa. Yana zai zama ruwan sai ka ji yayi wani abu, wani abu. Amma in bai yi yawa ba, yawwa, to ka gani har kumfa ma zai yi. To kaga zai canja masa launi. Ala ayyi halin dai kawai abin da ake buƙata ka gane, ruwan in ka gani akwai alamar wani abu a cikinsa, ba ruwa ba ne na asali, na farko kenan. Ka ɗaga ka za ka sheƙa hancinka sai ka ji kai ba ruwa ba ne, akwai wani abu ya shigan masa. Ko ka sa a baki sai ka ji kai kamar gishiri gishiri ko suga suga. To duka wannan su ake so ka lura da su. Matuƙar ba wadda shi malam ya mana bayanin cewa wadda aka tono shi a ƙasa ba. Rijiya ce daman an tona ta, ana ɗiban ruwanta, ana jin gishiri a jiki ko zartsi zartsi, ko wani ruwan ma ka ji gaba ɗaya ba yadda zai, sai ka gurtsar ba za ka iya sha ba, amma haka aka yebo shi a ciki, ba shi yake magana ba.
Yanayin ƙasan wurin.
Yanayin ƙasar gurin kenan. Wani kuma za ka ji yana warin ka ashana ashana. Yawwa, to ka gani duka wannan duk ba zai zama wani abu ba. Mun fahimci wannan magana? Yawwa, amma abin da ɗan adam ya kawo ya zuba ake magana. In dai sana'ar ɗan adam ta jirkita shi, to shi ake magana. Alaikum assalam.
Kamar ruwan faro yanzu da yake da ɗanɗanon kwakwa a baki.
Eh, to kaga shi kuma an sa masa wani abu. Tunda har ya fito a baki an ji, to kaga wannan ba zai yi alwala ba. Don ɗan adam ya san an tashi ba wani ba. Ko an fahimce ni? Yawwa. In dai har za a ji shi a baki magana ta ƙare.
Ko ruwa ne na gidan naka inda abu zai faɗa baka gan shi ba, ba alamar sa, ai ba ce kar ka yi alwala da shi ba. Yanzu gida da suke da yara kan wani lokaci ai ruwan sai dai wallahu a'lam kawai. Ko kuwa? Yawwa, matuƙar ba keɓe ruwan aka yi daban ba, in dai na randa za a ɗiba, to sai ka duba ka ga shin akwai alamar abu, in babu shi kenan. Amma ko akwai wasan da za a yi da shi ɗin. Amma in ka ga ya fito a fili, don wani lokaci za ka ga maiƙo sama haka, to kaga shi kenan, nan kan kaga ya bayyana maka a fili, ai ka gani. Yawwa, ko an zo an jefa masa wani abu. Da wani lokaci aka samu yaro ƙarami ma in ya ga za a ɗauki buta sai ya wurga ciki, ba abin da ya dame shi. To ka yanzu wannan buta da ya wurga a ciki ba za ta zanto ta ɓata ruwan randan ba ai. Ko da daga banɗaki aka taho da ita kuwa, sai dai kai ka yi ƙyamar shansa saboda an ɗauko shi daga banɗaki. Amma ai ba zai kai ga jirkita ruwa ba, domin sai abin da ya jirkita shi. Kuma baka da ƙyama za ka sha abin ka yi ibadar ka kuma. Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka samu, Allah ka gafarta musu. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki, a wannan gari da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka san su, masu gyaruwa Allah ka gyara mana su, wayanda ba za su gyaru ba, in Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da musibar su da bala'in su a kansu. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Akwai shugaba a Malam Adamu wanda aka fi sani da Tekwaba, ba shi da lafiya na asibiti, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne. Da sauran dai al'ummarmu da ba su da lafiya, ba sai an kira wane da wane da wane da wane ba, kowa da ba shi da lafiya Allah ya warkar da shi. Mu da muke ɗingisawa, Allah ka ƙara mana lafiya. Muna roƙonka Allah, 'yan kasuwanmu, manomanmu, masu sana'ar hannu, duk waɗanda suke ƙoƙarin rufawa kansu asiri, Allah ka ƙara kare su daga ainihin sharrin masharranta. Allah ka yalwata dukiya. Masu ƙoƙari ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara halayensu. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah ka tsare mu daga sharrinsu. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب له برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Wannan littafi an sa
Assalamu alaikum. Malam ya ce ya samu ya kawo wani 700 700, eh?
An kawo.
Eh.